In ka je gidan mahaukata za ka gane ni'imar hankali. Masu shaye-shayen ƙwaya da masu shan sholisho da masu shan wiwi da masu shan kayan maye, wai saboda ranka ya ɓaci ko kana cikin damuwa ka je ka gusar da hankalinka, malam, sai ka je gidan mahaukata za ka gane ni'imar hankali. Wani fa in yayi tutu ya bayan gida, in ba a ɗauke ba cinyewa yake yi. Hannu yake sawa ya ce a kawo masa gishiri ga wannan tuwo ne. Kashin da ya idan ba a maza an ɗauke ba ko ba a maza an riƙe hannunsa ba, sa hannu zai a ciki ya maida abinsa ciki. Ka san ku ai hankali ya tafi a nan. Wani ka ji yana ƙunduma saɓo, wani ka ga yana kartar jikinsa sai an ɗaɗɗaura hannayen. Wani ka ga yayi dukun dukun, yayi baƙi ƙirin, gashin kansa ya mummurtike, yayi kaza, yana wari, yana tsami ko baya ji. Duk fa kawai abu ɗaya suka rasa, hankali. Za ka gane ashe hankali ba ƙaramin ni'ima ba ne. Akwai wani malami da ya ɗauki ɗalibansa ana darasi, ya ce, "Ku zo mu je gidan mahaukata ku yi kallo don ku gane ni'imar hankali." Aka je aka dinga buɗe musu, ashe shi ma haukan ashe department department ne. Wani haukan nasa ya tuburan ne, ya fi na wani, wani haukan ya fi na wani. Saboda aka kai su wajen ƙarshen mahaukatan, sai ji wani a ciki yana cewa, yana daki ƙirjinsa yana cewa shi ne Allah. Shi mahaukacin yana cewa shi ne Allah. Ga wani mahaukaci ce yana cewa ƙarya, yana cewa kai shi ne annabi. Sai ya ihu ya ihu ya ce shi ne annabi. Shi kuma wani mahaukaci yana cewa ƙarya kake, kai ba annabi ba ne. Ah, sai malam ya ce, "Ah, to ku wannan da yake cewa shi annabi ne mun tabbatar mahaukaci ne, amma wancan da yake cewa ƙarya yake yi ai yayi hankali." Da suka ce, "Malam, tambaye shi ka ji." Ce, "Kai, ka ce wannan da ya ce shi annabi ne ka ce ƙarya yake?" Ice eh. Ice saboda, ya ce sai ce saboda ban aiko shi ba. Lalle ga inda hauka yake nan.
Illar da shaye-shaye ke kawo a cikin al'umma ba babban ba ƙaramin matsala ba ne ba. Illar shaye-shaye yana lalata rayuwar yaro, yana sa yaro ya fita daga hayyacinsa, yana cire wa yaro natsuwa, yana cire wa yaro abubuwa da yawa, yana ɓata tarbiyya. Za ka gani ga yaro nan ya taso gwanin sha'awa, amma da zaran ya fara shaye-shaye sai ku ga gabaki ɗaya ya riga ya fita daga hayyacinsa. Za a rena shi, ba shi da daraja. Abin da ya kamata iyaye mu dinga kula da shi kenan, mu kula da 'ya'yanmu, mu duba tarbiyyar 'ya'yanmu, mu ga da wani irin mutane suke mu'amala, abokai da suke mu'amala da su. Ya kamata a ce mu sa ido a kan 'ya'yanmu domin mu inganta rayuwar 'ya'yanmu, mu inganta rayuwar 'ya'yanmu. Wallahi wa'annan abubuwan shine abubuwan da suke jawowa ake samun 'yan daba, ake samun abubuwa da yawa, saboda idan sun sha ba sa cikin hayyacinsu, komai za su iya aikatawa, komai za su iya yi, wannan ba matsalarsu ba ne ba. Amma idan har muka tsaya muka lura muka gane cewa.